Masu magana sun yi gaskiya da suke cewa ana zaton wuta a maƙera sai ga ta a masaƙa. Tun daga lokacin da aka fara ayyukan ta'addancin Boko Haram a Najeriya, wasu mutane suke ɗora wa al'ummar musulmai laifi, musamman 'yan kudancin Najeriya, ta yanda ko da a ce baka da wani alaƙa da waccan ƙungiya, da zarar ka shiga irin ta al'ummar musulmai, ka sa doguwar riga da doguwar hula, to fa in ka je kudancin Najeriya kallon ɗan ta'adda ake maka. Duk da kasancewar tun daga lokacin da waɗancan ayyukan ta'addanci suka fara, da yawa daga cikin al'ummar arewacin Najeriya suna ɗora laifin akan wasu daga cikin maƙiya arewacin Najeriya daga mutanen kudu. Zargin mutane ya ƙara ƙarfafa tun a shekarun baya a daidai lokacin da gwamnatin Najeriya ta damƙe shugaban 'yan ta'adda Muhammad Yusuf bayan ya shelanta ayyukansa na ta'addanci. Abu ne sananne, babu wanda zai iya yin belinka sai wanda yake makusancinka, masoyinka. An ce wani Kirista shine ya riƙa zuwa yana belin Muhammad Yusuf, wanda hakan yake ƙara nuna maka akwai alaƙa mai ƙarfi tsakanin wasu Kiristoci da Muhammad Yusuf. Sai dai kuma alaƙa takan iya bambantuwa, ta iya yiwuwa alaƙa ce ta kasuwanci, ta iya yiwuwa alaƙa ce ta addini, ta kuma iya yiwuwa alaƙa ce ta ta'addanci. Dukkan waɗannan alaƙoƙi ne da za a iya tuhumar su. To ana cikin wannan mummunan yanayi na karkashe al'ummar arewacin Najeriya tare da zub da jinanansu, kwatsam sai gashi BBC ta ruwaito cewa an binciko cewa Sunday Igboho yana da hannu a ayyukan ta'addancin Boko Haram da suke faruwa a arewacin Najeriya.
Gwamnatin Najeriya ta ce kwamitin da ta kafa ya gano cewa Igboho na da alaƙa da ayyukan Boko Haram bayan ya karɓi kuɗi a hannun wasu da kotu ta ɗaure a daular Larabawa bisa ga tallafawa ƙungiyar. Gwamnatin Najeriya ta ce ta bankaɗo masu ɗaukar nauyin ɗan gwagwarmayar kafa ƙasar Yarbawa mai suna Sunday Adeyemo, wanda aka fi sani da Sunday Igboho. A cewar ministan Shari'a Abubakar Malami, daga cikinsu akwai wani ɗan majalisar tarayya, yayin da aka baiwa Igboho kuɗi ta asusun banki 43. Sai dai bai bayyana sunan ɗan majalisar ba. Da yake magana a Abuja ranar Juma'a, ministan ya ce wani kwamiti da gwamnati ta kafa ya gano cewa Igboho na da alaƙa da ayyukan Boko Haram bayan ya karɓi kuɗi daga hannun wasu da kotu ta ɗaure a daular Larabawa kan baiwa ƙungiyar Boko Haram tallafi. Malami ya ce Igboho ya yi amfani da kamfaninsa mai suna Adesun International Concepts Limited don karɓar kuɗi, kuma ya tura Naira miliyan 12 ga kamfanin Abbal Bako and Sons, a cewar Malami. Idan ba a manta ba, kamfanin Abbal Bako and Sons da dillalinsa Abdullahi Umar Usman na daga cikin waɗanda ake zargi a binciken ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya, in ji Malami. Shi kuma Abdullahi Umar Usman an alaƙanta shi da Suraj Abubakar Muhammad, wanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai a daular Larabawa kan tallafawa ta'addancin Boko Haram a Najeriya. Kazalika Malami ya ce suna gab da binciko waɗanda suke ɗaukar nauyin ayyukan Nnamdi Kanu, wanda shine jagoran 'yan aware da ke ƙoƙarin kafa ƙasar Biafra. Ya ƙara da cewa Nnamdi Kanu na da hannu a zanga-zangar EndSARS da ta girgiza Najeriya a ƙarshen shekarar 2020. Laifukan da ake zargin Nnamdi Kanu da aikatawa. A ranar Alhamis aka gurfanar da Nnamdi Kanu a gaban kotu. Abubakar Malami ya bayyana cewa kwamitin ya gano laifukan da ake zargin shugaban 'yan aware na ƙungiyar IPOB Nnamdi Kanu da aikatawa. Hakan na zuwa ne kwana ɗaya bayan gabatar da Mr. Kanu a gaban kotu, inda gwamnatin tarayya ke tuhumarsa da wasu ƙarin laifuka ɗori akan waɗanda aka fara gabatarwa a lokacin farko da aka gurfanar da shi a gaban shari'ar. Kwamitin, wanda shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ƙaddamar ƙarƙashin jagorancin ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami, ya ce ya gano gaskiyar cewa bisa ga umarnin Nnamdi Kanu, membobin IPOB da na EndSARS sun kai mummunan hare-hare kan ofisoshin INEC da nufin kawo cikas ga tsarin dimokuraɗiyya a Najeriya. Kwamitin ya bayyana hari 10 da aka kai tsakanin watan Oktoba na shekarar 2020 da ta gabata zuwa watan Yuli na shekarar 2021 kamar haka. Bisa ga tunzurawar Nnamdi Kanu, membobin IPOB da na EndSARS sun kai hare-hare tare da kashe jami'an tsaro da dama da lalata gine-ginen mutane da na gwamnati da suka haɗa da ofisoshin 'yan sanda da motocin sufuri. A ranar 21 ga watan Oktoba na shekarar 2020, Nnamdi Kanu ya tunzura mambobin IPOB ta kafar rediyonsa na Biafra, inda suka ƙona ofishin 'yan sanda da kashe jami'an tsaro da lalata dukiyar jama'a.
Jami'an tsaro 175 IPOB da 'Yan SARS suka kashe, wanda suka ƙunshi 'yan sanda 128 da sojoji 37 da wasu jami'an tsaro guda 10. Kisan wasu fitattun 'yan Najeriya da suka haɗa da sarakunan gargajiya guda biyar, da kisan Dr. Chike Akunyili da wasu mutum takwas da suka haɗa da Alhaji Ahmad Gulak, wanda aka kashe a ranar 30 ga watan Mayun shekarar 2021. An kai hare-hare kan cibiyoyin INEC guda 19, wanda ya kai ga ƙona motoci guda 18 da kayan zaɓe a jihohin Abia, Akwa Ibom, Anambra, Rivers, Enugu, Ebonyi da kuma jihar Imo. Hedikwatar 'yan sanda 164 IPOB ta kai wa hari, ciki har da Owerri, babban birnin jihar Imo, wanda ya kai ga kisan 'yan sanda 128 da kuma jikkata 144 da lalata motoci 628. An saci makamai 396 da alburusai 17,738 a hare-haren IPOB da na 'yan SARS. An kai hare-hare guda uku a cibiyoyin gyaran hali, ciki har da babbar cibiyar 'yan COS da ke Owerri, babban birnin jihar Imo, inda fursunoni 1,841 suka tsere daga gidan gyaran hali. IPOB ta kai hari a hedkwatar hukumar kula da fice ta Najeriya a Umuahia, babban birnin jihar Abia, wanda ya kai ga kisan jami'in tsaro guda ɗaya. IPOB da 'Yan SARS sun kai hare-hare da dama da lalata dukiyoyin jama'a lokacin zanga-zangar 'Yan SARS.